Littafin na Adda'u wa Dawa. Za mu tashi halaka ta 15 inda ya ce faslun. Haka ne? Ya ce faslun. Wato kamar wani abu ne ya yi shi ya rarraba shi gida-gida. Wal amru thani, akwai al'amur al'awwal da muka karanta satin da ya wuce, sai ce wal amru thani, al'amarin na biyu, an yahdhara mughalatata nafsihi lahu, mutum ya guji wato mughalata da zuciyarsa za ta yi masa ala hadhihi al-asbab, akan waɗannan asbab ɗin, dalilan. Wa hadha min ahammil umur, malam ya ce wannan yana da cikin muhimman al'amura, ma'ana kai biris da abu, kar ka bari zuciyarka ta sa kai biris da abu wanda yake sabab ne, kai biris da shi, ka ƙi kula da shi. Fa innal abda ya'rifu anna al ma'asiyata wal ghaflata, lalle shi bawa ya san lalle sabo da kuma rafkana a nuna ko in kula, min al asbab al mudarra lahu fi dunyahu wa akhiratihi, da daga cikin al'amuran da za su cutar da shi a duniyarsa da lahirarsa. Wala budda, babu makawa, ma'ana ya san haka. Walakin na taghalutahu nafsuhu, abin da zuciyarsa za ta sa shi gafala akai, tana sa shi gafala bil ittikali ala afuwillahi, sai zama ta sa shi ya rabkana, ya yi birin da abubuwansa na laifi, wai bari ya dogara da cewa ai Allah mai afuwa ne. Ko gane ba? Ma'ana sai ya yi laifinsa ba tare da lissafi ba, sai ya ɗauko dogara da cewa ai Allah mai afuwa ne. Wa maghfiratihi taratan, da kuma gafara, cewa Allah mai afuwa ne ko mai gafara ne, wani lokacin haka zuciyar tasa take nuna masa. Wa bi taswif, haka nan zuciyar tasa takan iya sa shi gafala, ya dinga cewa ai zan bari, bari sai an jima zan bari, ko sai gobe, ko sai na kai shekara kaza sai in daina wannan abin da nake. At taswif bi tauba, wajen tuba din, taratan wani lokacin, wato wani lokacin ya je kan zuciyarsa ta kai shi kan ai Allah mai afuwa ne, mai gafara ne, wani lokacin kuma ta kai shi cewa a bari ai sai lokaci kaza ka bari, lokaci kaza ka tuba. Wa bil istighfari bil lisani taratan, wani lokacin kuma zuciya ta nuna masa ai kai ta istighfari kawai, ya ci sai astaghfirullah astaghfirullah, shikenan. Wa bi fi'il mandubat taratan, wani lokacin kuma zuciya ta nuna masa cewa ka samu abubuwan da ba wajibi ba ne kai ta yin su, ai za su zama kankarar wancan laifin naka. Wa bil ilmi taratan, wani lokacin kuma zuciya ta nuna masa cewa in dai kana neman ilimi ka tafi ka duku ba kan neman ilimi, ai shikenan, ai laifukan ka dan kai laifi kuma ba komai ba ne. Wa bil ihtijaji bil qadari taratan, wani lokacin kuma zuciya ta dinga ce maka ai kaddara ce, ba komai. Kun gane? Galibin mutane masu laifi idan dubunsu ta cika wuf suke kawo kalmar kaddara, sai kaddara ce. Eh, suna gani wannan hujja ce. To shi ma Allah haka za ka gaya masa, in ya tambaye ka ya ce me yasa kai kaza, sai ka ce kaddara ce. Wa bil ihtijaji bil ashbahi wan nazairi, wani lokacin kuma mutum ya dinga kafa hujja da wasu waɗanda suke makamanta shi da waɗanda suke sa'o'insa. Kuna ganewa? Kuna fahimta ya jama'a? Shi a wani dai wani kaza ma yana yin kaza, to kuma dan ni na yi ma menene? Kun gane? Duk shaidan ne mai wannan lissafin. Sai ya nuna mutum to ai ga su wane su wane ma suna yi. Kun gane? Wal iktida'i bil akabir taratan, wani lokacin ma mutum ya dinga koyi da wasu manya, ya ce ah to ni da nake ma ƙarami ga su wane ma manya suna yin wannan abu. Eh, amma almajirai da malamansu. Eh, sai ai malam wane ma yana wannan laifin, to kuma dan ni na yi, idan har dan za a yi wa malam, an yi wa malam wani azaba, kuma ni dan an yi ma, to menene? Eh, ai ba amincewa da azabar Allah. Wa kathirun minan nasi, da dama daga cikin mutane, ya zunnu annahu law fa'ala ma fa'ala, yana zaton cewa Da mutum da zai aikata abin da ya aikata, sun maƙala, sannan kuma zai ce astaghfirullah kawai bayan yayi barnarsa, zala athar zam, to wai gurbin wannan zunubin zai kau. Waraha hadha bi hadha, sai zama wannan ya tafiyar da wannan. Kun gane? Ma'ana ai astaghfirullah din da ya ce kawai shikenan ya tafiyar da wancan laifin nasa da yayi, magana ta kare. Wa qala li rajulun min al muntasibina ila al fiqh, wani mutum wanda yake ana nasabta shi da fiqh, ma'ana masani ne, ya san fiqh. To ya gaya min, inji malam, gaba da gaba suka yi magana da shi kenan. Ana af'alu ma af'alu, sai ya ce min ina aikata abin da nake na aikata kawai, ko ina aikata abin da nake aikatawa. Thumma aqulu, sannan in ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sai in ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Wa qad ghufira zalika ajma'u, sai da na faɗa haka kuma an gafarta wannan abun duka. Kun ji ba? Kama sahha, sai har yake kafa hujja ya ce kamar yadda ya inganta anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annahu qal, lalle ya ce man qala fi yawmin, wanda ya faɗa a wani yini ya ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, huttat anhu khatayahu, an kankare masa kurakuransa, walau kanat mithla zabadil bahr, wanda sun kasance kamar kwatankwacin kumfan teku, to an yafe masa. Kuna fahimta ya jama'a? Babu wanda ya fi ƙwarewa ya fi iya ɓarna irin masani. Eh, wani lokaci sai ka samu jahili ya fi tsoron Allah fiye da masani. An ce masa kawai Allah ya bayan san kaza kaza, sai ya daina kawai. Shi kuma masani sai ya nemi tawili da ina zai raɓe ya ɓarnarsa, kamar yadda wannan masanin fiqhun yake gaya wa malam. Wa qala li akhar, wani kuma ya ce da ni min ahli Makka, daga irin mutanen Makka, a Makka yake, dan Makka ne. Yace nahnu ahaduna idza fa'ala ma fa'ala, mu wani daga cikin mu idan ya aikata abin da ya aikata, igtasala, sai ya wanka, wa tafa bil bait, ya dawafi a Ka'aba usbu'an, ana so bakwai. Mala ya fassara usbu'an din a ƙasa, ba yana nufin sati ɗaya ba, so bakwai. Wa qad muhiya anhu dhalik, da yayi hakan an shafe masa wannan laifukan. Kun ji fa? Wanda ya san wannan shine yake yin ɓarnar. Eh, wanda ya san wannan din wai shine yake yin ɓarnar, yayi ɓarnar da gangan, saboda wannan ce hujjarsa. Wa qala li akhar, wani kuma ya ce da ni qad sahha, tabbas ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, annahu qala, lalle ya ce aznaba abdun zamban, bawa ya aikata wani zunubi, fa qala, sai ce ai rab, kun ga ai cikin gidan nida'i, ma'ana ya rab. Kun ga kuma rabb din karatunmu na jiya da kasara ko rabbi yake aka shafe yawon din. Kun gane? Wannan shine munadan din, rabb din munadan ne. Kun gane? Yawa, mansubun bi fathatin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim al mahzufa. Kun gane? Fi mahalli ko kuma tunda an ce mansub shikenan magana ta kare. Huwa mudafun ko wal ya'u al mahdhufa fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Karatun mu na jiya ya ce ai rab, ma'ana ya ubangiji na, inda ya kawo kasara rabbi yake nufi. Inni asabtu zamban, lalle na aikata zunubi, faghfir li, ka gafarta min. Faghfara la, sai ya gafarta masa. Thumma makatha ma sha Allahu, sannan ya zauna iya gwargwadon yadda Allah ya ga daman ya zauna. Thumma aznaba zamban akhar, sannan ya aikata wani zunubin kuma daban. Faqala ay rab, ya ce ya ubangiji na, asabtu zamban, na aikata zunubi, faghfirhu li, ka gafarta min shi. Faghfarahu lahu, sai ya gafarta masa shi. Summa makasa ma sha Allahu, sannan ya zauna gwargwadon yadda Allah ya so ya zauna. Summa aznaba zamban akhar, sannan ya aikata wani zunubin kuma daban. Faqala ay rabb, ya ce ya ubangiji na, inni asabtu zamban, lalle na aikata zunubi, faghfirhu li, ka gafarta min shi. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah wanda ya buwaye ya ɗaukaka ya ce alima abdi, bawana ya sani, anna lahu rabban, cewa lalle yana da ubangiji, ya gafiru zamba, da yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bihi, kuma yana kama mutum da zunubin.
Faqad ghafartu li abdi, tunda bawana ma ya san haka, na gafarta wa bawana tabbas. Falyasna ma sha, saboda haka ya aikata abin da ya ga dama. Kuna ji hujjar da yake gaya masa kenan, dan ya san wannan hadisin yasa yake zunubin. Sai ka samu wanda bai sani ba, shi kuma ba zai yi ba. Waqal, kuma ya ce wa ana la ashku, bayan ya karanta wa malam ɗin hadisin sai ce kuma tabbas ni bana kokonto anna li rabban, cewa lalle ina da ubangiji din ya gafiru zamba, da yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bihi, kuma yana kama mutum da zunubi din. Wa hadha dar, sai malam ya ce wannan yanayin minan nas, ko wannan nau'in na mutane, kad ta'allaka bi nususir raja, ya makale ne da nasoshi na arraja, na sa rai, inda ai ba ce maka akai an gafarta ma din ba, ko kana sa ran dai za a gafarta ma ne, kuma ka je ka makale da wannan kana aikata ne. Wata kala alaya, kuma ya dogara da su. Wata allaka biha bikilta yadayhi, ya makalu da wannan nassin da dukkanin hannayensa guda biyu. Wa idza utiba ala al-khataya, idan aka zarge shi akan kurakurai, wal inhimaki fiha, da kuma cusuwa cikin kurakuran, sare da laka ma ya hafazuhu, sai jawo maka abin da ya haddace min sa'ati rahmatillah, na yalwa ta rahamar ubangiji, wa maghfiratihi, da gafarar Allah, wa nususir raja, da nasoshi na arraja, sa rai cewa idan za a iya gafarta ma waɗannan abubuwan, ai ba riga an ce an gafarta ma. Sai mala ya ce walil jahili min hadha darb min an-nas fi hadha al-bab ghara'ib wa ajaib. Yace jahili na wannan nau'in na mutane a wannan babin yana da wasu abubuwa baki da kuma abubuwan mamaki, ka kaule ba'dihim, kamar faɗan wasunsu da suke cewa wa kathir mastata'ata min al-khataya idza kana al-qadumu ala karimi. Wai ka yawanta abin da kaga dama na kurakurai in har tunkararka ta kasance ga mai karamci, ma'ana ubangiji kake tunkara, ma'ana kana yi wa Allah abubuwa, kana yi wa Allah wasu abubuwa, to shikenan dan ka yawanta zunubi kuma ba komai, kaji har ma baiti aka kawo. Wa qawl al-akhar, da fadar wani da yake cewa at-tanazzuhu min adh-dhunubi jahalun bi sa'ati afwillah. Wai tsarkaka daga zunubai jahilci ne ga abin da ya shafi afuwa, yalwar afuwa ta ubangiji. Ajo idan ka ce ba za ka yi zunubi ba, to ka jahilci ma yalwa ta afuwar Allah, to za ka sai kai ta zunubinka. Allah ya tsare mu. Wa qawlil akhar, da fadar wani da yake cewa tarkun zunubi, barin zunubai, jur'atun ala maghfiratillah. Kalmar jur'a zaka fassara ta da gida biyu. Zaka ce wa mutum yayi jaranta, ma'ana jaranta, ko kuma ka ce masa fassara ta biyu ka ce tsageranci. To ita za mu kawo a nan. Tarkun zunubi, barin zunubai, jur'atun, tsageranci ne ala maghfiratillah, akan gafara ta ubangiji. Wastiskarun la, kuma mayar da gafarar kake ma ƴar ƙaramar aba in ka ƙi yin zunubi. Wa qala Abu Muhammad Ibn Hazm az-Zahid, ya ce ra'ayatu ba'da ha'ula'i, zaga wasu daga cikin irin waɗannan mutanen, ya ƙulu fi du'a'ihi, yana faɗa cikin addu'a tasa, irin waɗancan mutanen, yana cewa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman ka tsare ni, min al-isma, daga kariya da karin aikata laifi. Dan Allah ku ji, wai yana roƙon Allah ya tsare shi da a ce ya samu kariya na ƙin aikata laifi, a to ya zama ba shi da kariyar, yana laifinsa kawai. Da wannan abun manyan malaman ɗariƙu suka makale. Ko? Akwai wata yarinya jika tashi, wani lokaci wani mutum, ba zan faɗe shi, wani malami na ɗariƙa babba, ba zan faɗe shi ba, ta zo wajen wani biki, ba a nan Kano take ba, ta zo biki nan ɗin. Da ta zo bikin sai ta zo suna zaune da mataye, ana zazzaune, Sai wata mata da ‘yarta, to Fulani ne, da ‘yarta, ita ta je ta ɗebi ruwa a gurguje, ta je ta kai wa ‘yar ban ɗaki, ta ce maza ta zo ta yi wanka, za ta je wajen malam. Ta je ta yi wanka, ta zo ta yi mata kwalliya, aka feffesa mata turare, aka ce malam dama malam ne ya ce ta je wajensa. Aka ce yana can yana ɗakinsa. To ɗaki ne da ba wanda isa ya je in ba an masa izini ba. Aka ce ta je, ta je. Shi ne ita wannan yarinya take cewa dama shi wannan malamin bai daina waɗannan abubuwan nasa ba da yake yi. Saboda bayan wannan an samu wani lokaci kuma aka sake kai masa wata. Aka dinga kai masa 'ya'yan mutane. Su suna gani abu ne ma na addini, saboda haka aka gaya musu. Kun gane? A wancan abin da ake ce masa cire gashin munkiri, ai fassara shi suka yi matsayin addini. Dama ɗariƙu galibin su an kawo su ne don su bata addini. Kun gane? Ƙirƙirar su aka yi. Turawan mulkin mallaka na Ingila da na Faransa su suka dinga ƙirƙirar ɗariƙu domin su sauke musulmai daga kan asalin hanyar da suke kai, wadda sun ga idan musulmai suna kan wannan hanyar ba za a iya yaƙar su yadda ake so ba, amma in sun sauka daga kai za a gama da su. Saboda haka suka ƙirƙiri waɗannan ɗariƙo irin su Ahmadiyya, irin su Tijjaniya, irin su Qadiriyya, duk su ne suka ƙirƙira. Kun gane? To a cikin ɗariƙun fa waɗannan shakiyancin suke, a ciki suke. Yanzu irin wancan magana ai magana ce ta ɗan ɗariƙa. Ko ba ire-iren ta ba ne aka samu wasu matasa suna wasu abubuwa yanzu. Wai matashi sai ya gashi da kwalbar giya akan tebur a ɗakinsa yana sha, wai wannan ba komai. Eh, wai ba komai, sabo kai tsaye, mummunan sabo, wai ba komai. To haka fa suka dinga yi, abin da suka dinga yi kenan. Ɗariƙar abin da ta koya musu kenan su dinga yi barna. Wa min ha'ula'i al-maghrurin, yana daga irin waɗannan mutanen waɗanda suka yaudaru, man ya ta'allaqo bi mas'alatil jabal, akwai wanda yake makalewa da mas'alata aljabariya. Aljabariya wata firka ce da take cewa ai duk abin da bawa zai yi bai da zaɓi, ma'ana bai da ganin dama kansa, aikinsa na ƙwarai da aikinsa na laifi wai duk wai Allah ne ya sa shi yi. Tunda jabar ma'ana a dole ya aikata wannan abin, ai shi ma bai da zaɓi. Kuna ganewa? Eh, to wannan firkar da ake cewa jabariya, to wani sai ya makale da irin wannan gidan, ya ce Allah ne ya sa shi. Oh? Eh, mun taɓa yin magana da wani, Allah ya masa rahama. Wani lokaci sai yake ce mu ai akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin da mai arba'una nawawiyya ya kawo, yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. A can ƙarshe da aka ce ya amalu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu, can kuma ya amalu bi amali ahli nar. Sai ce a sai to ai irin wannan, to ai shikenan idan mutum har a aljanna ne kawai ai zai shiga, in ba dan can ba ne, ka irin wannan abin ne ba, ai shikenan. Sai na gaya masa wani hadisi da Ibn Majah ya rawaito, yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan maganar, sai sahabbai suka ce afala nattakilu ya rasulullah, to shin ba ma dogara ba kawai mai zaman mu haka, mutum na aljanna ne zai tafi? Amma annabi sai ya ce musu a'a, ku yi aiki. Sai yake cewa kowanne mai sauƙaƙuwa ne daga wannan abin da aka halitta shi akai. Ya tashi sai ya karanto musu ayoyin cikin suratul Layl, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wa staghna wa kadzdzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Shikenan ai magana ta kare. Ai haka ai to tunda ka san mutanen kirki su ne masu aiki, to ka tsaya ka yi aikin kirki mana. Mutanen banza su ne masu aikin banza, to ka guje aikin banza mana, kar ka shiga cikin su. Kun gane? To kun ga wannan shi ma idan mutum ya tafi aka ƙyale wannan, mutum ya tafi akan jabariya din kenan. Kun gane? Wa annal abda la fi'ila lahu albatta, wai bawa bashi da wani aiki nasa na ƙashin kansa sam sam.
Wala ikhtiyar, ba shi da wani zabi. Wa inna ma huwa majburun ala fi'il ma'asi, wai tirsasa shi abin tirsasawa ne akan aikata sabo. Wa min ha'ula'i, daga cikin irin waɗannan mutanen akwai man yaghtarru bi mas'alatil irja, akwai wanda yake yaudaruwa da mas'ala ta al-irja. Su ma akwai al-murji'a, kun gane? Wasu firka ne su ma da suka fito daga mu'tazila, muna ganewa? Su kuma al-murji'a maganar imani suke yi, cewa imani kawai shine mujarradi, ba maganar aiki. Aiki ba da alaka da imani. Imani kawai in bakinka ya furta shi, zuciyarka ta karɓe shi, shikenan magana. Wai idan dai kawai kai dai ka yarda Allah ɗaya ne, shikenan magana ta ƙare. Kun gane? Ba za a ce maka babu wani abu da za ka yi a ce maka kafiri, kana nan a mumini. Kun gane? Kuna fahimta? Kalmar irja ɗin ai daga jinkiri ne, jinkiri. Kun gane? Ba za ka ce wa mutum kafiri ba, jinkirta al'amarinsa sai kiyama. Eh, Allah ne zai iya hukunta shi da kafirci ko rashin kafirci, amma ba kai ba. Inda ya ce Allah ɗaya ne, shi ke na magana duk ta ƙare. Kun ji fa? To wanda ya tafi cikin wannan gidan, ai tsantsan maɓarnaci, in kana nema ka same shi, kar ka sake neman wani. Eh, wa annal imana huwa mujarradu tasdiq, imani shine kawai at-tasdiq, inda ka gaskata kawai shikenan magana ta ƙare, babu zancen imani ya ƙaru ko ya ragu ta ɓangaren aiki. Wala amal, ayyuka laysat min al-iman, ba sa cikin abin da ya shafi ɓangaren imani. Wa imanu afsaqin nas, imanin mutumin da yafi kowa fasikanci, kuna ji? Ka imani Jibril wa Mika'il, imaninsa yana daidai da imanin Jibril da Mika'il. Su a gidansu haka haka abin yake. Imam ya ce wa min ha'ula'i, yana daga cikin irin waɗannan mutanen man tarru, da wanda yake yaudaruwa bi mahabbatil fuqara, da cewa wai yana ƙaunar fakirai, wal mashayikh, da shehunnai, wa salihin, da nagartattun mutane, wa kasrati taraddud ila quburihim, da yawan zirga-zirga zuwa kaburburan waɗannan mutanen, wa tadarru'i ilaihim, da kankan da kai gare su, wal istishfa'i bihim, da neman ceto a gurin su, wa tawassuli ila Allah bihim, da neman tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar su, wa su'alihi bi haqqihim alaihi, da roƙonsu da yake yi na wai haƙƙinsa a kansu, wa hurmatihim indahu, da kuma kimarsu, alfarmarsu a gurinsa. To saboda haka wannan wai wanda yake yin haka sai dinga ganin in yayi barnarsa ba komai. Wa minhum, so nake mu je wata gaba can. Wa minhum man yaghtarru bi abaihi wa aslafihi, daga cikin irin waɗannan mutane akwai wanda yake yaudaruwa da ubanninsa, iyayensa kenan, wa aslafihi, da magabatansa, wa anna lahum indallahi makanatan, suna da wani matsayi a gurin Allah, wa salahan, da kuma cewa suna da nagarta a gurin Allah. Fala yad'una an yukhallisuhu, ba za su ki cetonsa ba, su kuɓutar da shi, kama yushahadu fi hadaratil muluk, kamar yadda yake gani a fadar sarakuna. Fa innal muluka, lallai sarakuna, tahabu li khawasihim dhunuba abna'ihim, suna ba wasu mutanensu da suka keɓanta da su, kamar irin wato abin nan ɗinsu, fadawansu, suna ba su kyautar zunuban ‘ya'yayensu, wato abin da ‘ya'yayensu su sarakunan suka aikata, to zunuban sun ba waɗannan fadawan nasu zunuban kyauta. Wa ƙare da ‘yan uwansu, idan ‘yan uwansu sun aikata wani abu, to zunuban sun ba fadawa kyauta. Wa idza waqa'a ahadun minhum fi amrin mufdhi'in, idan wani daga cikin su ya fada cikin wani al'amari mai firgitarwa, khallasahu abuhu, babansa ne zai kuɓutar da shi ai, wajadduhu, da kakansa, bijahihi wa manzilati, da alfarmarsa da kuma matsayinsa. Mu tsaya nan ko mu ci gaba? Wa minhum, na ji ba ku yi magana ba. Daga cikin su akwai man yaghtaru, wanda yake yaudaruwa, bi anna Allah azza wa jalla, da cewa lalle Allah Wanda ya buwa ya ɗaukaka, ghaniyun an azabihi, ai wadatacce yake da ya ƙyale shi bai azabtar da shi ba. Wa anna azabahu, kuma lallai azaba ta Ubangiji, la yazidu fi mulkihi shay'an, ba ta ƙara wa Allah komai a cikin mulkinsa idan ya azabtar. Wa rahmatuhu lahu, kuma rahamarsa ga wannan bawa, la yanqusu min mulkihi shay'an, ba zai tauye komai daga mulkinsa ba. Da Allah ku ji maganganun asalin su, maganganu ne kyawawa, amma an rabe da su ne dan a yi barna. Fa yaqulu, sai ya ce ana mutarrun ila rahmati, ai ni mabukaci ne zuwa ga rahamar Allah. Wa huwa agnal agniya, kuma shi Allah shine mawadacin mawadata. Walau anna faqiran miskinan, da za a ce a kaddara cewa an samu wani faƙiri miskini. Kalmar faƙir da miskin wani lokaci sukan ajiye wani a wajen wani, shi yasa malam ya kawo su duka. Kun gane? Da aka ce faƙiri ainihi a larabci wanda ba shi da abincin da zai ci a shekara guda shine faƙir. Miskini wanda kuma yau sai ya je ya nemo abin da zai ci a yau shine miskini. To wani lokacin suka akasa su ce wa faƙiri shine wanda zai nemo abin da zai ci a ranar, miskini shine wanda ba shi da abincin shekara guda. Malam sai kawo su, wai da za a samu wani faƙiri miskini mutarran mabukaci ila shurbati ma'in, yana so ya dan sha ruwa, inda man fi darihi shattun yajari, a gurin wani mutum wanda a gidansa ma akwai wata magudanar ruwa da take gudana a cikin gidansa, sai wannan fakirin ya shigo gidan sai ce yana so ya sha wannan ruwan. Lamama na aho minha, ai da wannan mutumin mai gidan ba zai hana wannan fakirin miskinin shan wannan ruwan ba. Haka ne? Fallahu akramu wa awsa'u, wanda haka Allah shi yafi karamci, shi yafi yalwatawa. Kuna ganewa? Ma'ana ai zai ma rahamar, zai ma rahamar, ai rahamar tasa tana da yawa, kamar yadda mai wannan gidan ga hanyar ruwa a cikin gidansa ga ruwa yana to dan kuma dan ka sha meye wancan kuma dan ma an ma rahamar, ai ba komai ba ne akan laifuka. Kun gane? Fal maghfiratu la tanqusuhu shay'a, wala gafarar ai ba za ta rage Allah da komai ba. Wal uquba, azabtarwar, la tazidu fi mulkihi shay'a, ba za ta ƙara masa komai a mulkinsa ba. Mu tsaya sai mu tashi wa minhum insha Allah. Amin. Amin ya Sheikh. Amin wa antum kadhalik ya Sheikh.